أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatunmu a cikin wannan littafi na fikihu na Malikiya, wato littafin Al-Ishmawi, wanda Abdulbari Al-Ishmawi Ar-Rufa'i ya wallafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Idan dai ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun fara karatu a cikin babi da yake yin bayani akan abin da ya shafi sallan gawa kai tsaye. To, sai lokaci ya yi mana halin nasan, wanda a yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda yake cewa Allahumma, duk daga cikin addu'o'i da ake wa mamaci. Allahumma, ya Allah, innahu, lalle shi wannan mamacin, kad nazala bika, ya zo ya sauka a filinka, a farfajiyarka, wa anta khairu manzulin bihi, kai ne mafificin masauki wanda zaka bashi masauki. Faqirun ila rahmatika, yana da tsananin bukatuwa zuwa ga rahamarka. Wa anta ghaniyun, kai mawadaci ne, an azabihi, wato ga azabtar da shi. Allahumma, ya Ubangiji, sabbit, ai bi ma'ana sabbit mantiqahu aw sabbit lisanahu, ka tabbatar da harcensa ya ba da ansa daidai indal mas'alati, mala'ikun nan idan suka zo yi masa tambaya. Wato ma'ana sabbit mantiqahu, ka tabbatar masa da abin maganarsa, wato ma'ana shine harcensa. San daga cikin rukunan imani akwai yadda da cewa akwai wato tambaya ta kabari. Idan mutum ya mutu aka je aka binne shi, akwai mala'iku guda biyu da ake cewa Munkar da kuma Nakir, za su zo wa mutum su tambaye shi. To, shine yanzu ake wa wannan mamacin addu'a kan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar masa da ainihin harcensa, idan aka yi masa tambaya ya ba da ansa daidai. Wala tabtalihi, ya Allah, kada ka jarrabe shi, fi kabarihi, a cikin kabarinsa, bima la taqata lahu bihi, ga abin da bai da iko a kai. Wa alhiqhu, ya Allah, ka riskar da shi, wato ma'ana ka haɗa shi, bi nabihi, da annabinsa, Muhammadin, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Allahumma, ya Allah, la tuharrimna ajrahu, kada ka haramta mana ladansa, wato ma'ana ladan yi masa sallah, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alkawarta cewa duk mutumin da ya zo aka sallaci gawa tare da shi, za a ba shi lada wanda girman wannan ladan ya kai gwargwadon girman dutsen Uhudu. Idan ko ya yi haƙuri aka raka wannan gawan cikin kabar, wato makabarta, za a ba shi lada wato gwargwadon girman dutsen Uhudu sau biyu.
Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wala taftina, haka nan kuma ya Ubangiji kar ka jarrabe mu ba'dahu, bayan mutuwarsa. Ma'ana mutane su riƙa faɗan munanan maganganu, su ce yanzu ya za su yi su rayu, su dai faɗi maganganu wanda suke ba su dace ba. Taqulu zalika, za ka faɗi wannan addu'ar bi isri kulli takbiratin, bayan kowace kabbara. Addu'ar da aka yi za ka yi ta maimaitawa, a yi ta yi wa wannan mamacin da wannan addu'a da aka yi. Wato wata kulu ba'da rabi'ati, bayan kuma an yi kabbara ta huɗu, shine kabbara ta ƙarshe kenan wadda za a yi sallama, sai ka ce Allahumma ghafir li hayyina, ya Allah ka gafarta wa rayayyunmu, wa mayyitina, ka gafarta wa matattunmu, wa hadirina, da kuma waɗanda suka halarci wannan sallar, wa ga'ibina, da kuma musulmai 'yan uwanmu wanda ba sa nan, wa sagirina, ka gafarta wa yaranmu 'yan ƙanana, wa kabirina, haka na kuma ka gafarta wa wato ma'ana tsofaffinmu, wa zakarina, ka gafarta wa ainihin mazajenmu, wa unsana, sannan kuma ka gafarta wa matayenmu. Innaka ta'alamu, ya Allah kai ne mafi sani, mutakallabana, wato jujjuyawarmu, wa maswana, haka nan kuma kai ne masanin makomarmu. Waghfir lana, ka gafarta mana, wa liwalidina, ka gafarta wa iyayenmu, wa liman sabaqana bil iman, haka nan kuma ka gafarta wa waɗanda suka gabace mu da imani, maghfiratan, gafara, azman, yanke. Kun ga idan akwai wani abu guda ɗaya da za a duba yanzu, kun ga a nan da ya ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa saghirina. Kun ga daga nan idan aka tsallaka aka bar sauran, kun ga addu'a ta cika, amma sai aka sake maimaitawa. Kun ga idan aka ce Allahumma ghafir li hayyina, idan an ce ya Allah ka gafarta wa rayayyunmu, kun ga da waɗanda suka halarci sallar, da waɗanda ba sa nan, da waɗanda suke wasu ƙasashe ma duk ai sun shiga. In dai musulmi ne, in ka ce Allahumma ghafir li hayyina, ya Allah gafarta wa rayayyunmu, kowa da kowa kun ga sun shiga ciki. Wa mayyitina, sai aka sake cewa da mataccinmu, wa hadirina, da kuma waɗanda suka halarci sallar, wa ga'ibina, da kuma waɗanda ba sa nan. Me yasa malamai suka ce wannan ƙofa ce ta addu'a? Allah Maɗaukakin Sarki yana son idan aka zo addu'a a nuwanta addu'ar. Ƙofa ce ta fadanci. Ina fatan an fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai yake cewa walil muslimina, haka nan kuma ya Allah ka gafartawa maza musulmai, wal muslimati, da kuma mata musulmai, wal mu'minina, ka gafartawa maza mummunai, wal mu'minati, ka gafartawa mata mummunai, al ahya'i minhum, rayayyu daga cikinku, daga cikinsu, wal amwat, da kuma matattunsu. Allahumma ya Allah, man ahyaytahu minna, duk wanda ka rayar da shi daga cikinmu, fa'yihi alal imani, ka rayar da shi akan imani. Wa man tawaffaitahu minna, wanda ka karɓi rayuwarsa a cikinmu, fatawaffahu, ko kuma man tawaffaitahu, duk wanda ka karɓi rayuwarsa a cikinmu, fatawaffahu alal islam, ka karɓi rayuwarsa yana halin musulmi. Wato musulunci ba karamar ni'ima ba ne. Kun ga Annabi Yusuf da ya zo zai roki Allah Maɗaukakin Sarki, yake cewa rabbi kad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wilil ahadis fatir samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah, sai ce tawaffani musliman. Kun ga wannan shine addu'ar, ita ce addu'ar tawaffani musliman, ya Allah karɓi rayuwata ina halin musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni zuwa ga bayinka salihai. Wa as'idna, sannan kuma ya Allah ka rabautar da mu bilika'ika, da gamuwa da kai, ya zamanto daga zaran lokacin da muka mutu ya zamanto mun shiga cikin rahamarka, mun shiga cikin yardarka. Wa tayyibna lil mauti, ka dadar da mu ga mutuwa, wato ma'ana mutuwa ya zamanto aba ce wacce take mai daɗi gare mu. Wa tayyibhu lana, sannan kuma Mutuwar ita ma ka daɗaɗa mana ita a gare mu, wato ma'ana wa tayyibna lil mauti, ka daɗaɗa mu ga mutuwar, wa tayyibhu lana, haka nan kuma ka daɗaɗa mana mutuwar a gare mu. Waj'al fihi rahatana, haka nan kuma ya Allah ka sanya ya zamanto muna da hutu a cikin mutuwar. Zamanto a nan kana shan wahala, abin da zaka ci da kyar, sai ka je ka yi leburanci, sai ka yi kaza, wata rana ma a kwana da yunwa ko kuma a yini da yunwa. Amma idan ka cika da imani, ba ka ba sauran wahala mala. Waj'al fihi rahatana, sannan kuma ka sanya mutuwar ta zame mana hutu a cikinta. Wa masaratana, haka nan kuma ka sanya mutuwar ta zamanto abin farin ciki a gare mu. Summa tusallimu, daga nan sai ka yi sallama ka ce assalamu alaikum. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah ka warware mana dukkan matsalolinmu. Ya Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.